Fadime lamba ɗan zabuwa. Bici Fadime, ina zuwa ne? Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, Kurna rijiyar lemo, Kurna Tudun Bojuwa, Kurna babban layi, Kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju?
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya, ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko, yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things. Mata Zalla.
In yi na kawai. Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma, ki kira Dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shi ne inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others. Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail. Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jan Maji Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Malam, barka da gida. Malam, wata magana ce ke tafi da ni mai matuƙar muhimmanci zuwa wajenka.
Na'am.
Wato ƙanina Usman ya ga ‘yar wajenka kuma sun gamsu da junansu. To da ya gaya min cewar ‘yar wajenka ce, sai na ga cewar faɗuwa ta zo daidai da zama. Kasancewar kai malamina ne kuma ba ni da aibu a gurinka.
Ai tunda ni malamin ka ne ba. To gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Kuma dai albishirinka. Tuni ina da wannan labarin suna soyayya ne.
Alhamdulillah.
Kawai na dakata ne in ji kun yi magana tun da ɓangaren gidan maza suke da alhakin fara magana. To ina ta son ku yi magana ɗin saboda ina buƙatan haɗa jini na da naku. A taƙaice dai kawai ka gaya wa Usman na bashi.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Sannan kuma in Allah ya yarda wannan aure za a yi shi. Zan faɗa a gida magadana ko mutuwa ta ratsa wannan dan muna son magani, to wannan aure kar a fasa shi a yi shi.
To malam, sai dai abin ne sai dai haƙuri. Kasancewar Usman ba shi da wata ƙwaƙwarar sana'a.
Masu babu kenan. Azani ce ta tar da mijinmu. Hausa suke sha yaƙin ruwa ya ci sakaina.
Sakaina gaskiya.
Da ni da Usman ɗin da uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma arziki shi Allah shi ya san yaushe zai wa bawansa shi.
Wannan gaskiya ne.
Duk wannan ba matsala ba ne.
Malam, an gode, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya bar girma.
Amin malam.
To ni zan koma.
To babu ne.
Wato Usman, ka san cewar aure baya yiwuwa sai da sana'a. Kasancewar na je wajen baban yarinyar nan mun tattauna kuma ya baka auren yarinyar nan.
Don haka sai ka dage. Na samun maka wata ƙaramar sana'a. Amma ka sai ka kula a wajen wannan abokin nawa.
Usman, to kamar dai ina Musbahu ya gaya maka, wannan kamfani nawa ne, komai ƙanƙantar sana'a da ka tsinci kanka a ita, ƙoƙari ka riƙe ta. Duk wannan sana'a da ka ganta, ni tana da muhimmanci a wajena. Duk arzikin da ga Allah ya bani ta sanadiyar wankin motar nan ne. Gashi ko ina abin da Allah ya mai da ni. Don haka ka riƙe amana. Wannan kamfanin ka ɗauka ta naka ne. Dan ni da Musbahu ba abin zai ci. Shi da godiya. Usman, Allah ya ma albarka. Allah tabbatar da alkhairi. Yanzu wata ran za ka zama magidanci ka ce za ka yi aure. Yanzu kila ma akwai ta.
To, na gode Alhaji.
Ba kuma Usman. Ka ɗauki wannan kamfanin tarkar naka.
Na gode Alhaji.
Jije ni da shi.
Na gode Allah ya saka da
Ɗaya ne. Kakka damu.
Kai, wani daɗi nake ji a raina.
Ai baki kai ni jin daɗi.
A haba.
Dan ni wallahi jiya ko bacci ban yi ba. Allah wai ji nake abin irin kamar mafarkin nan, wai fa wai an bani ke fa.
To ni fa ji nake kamar nesa ta matso kusa.
Me yake ci na baka yana zuwa kamar?
Ƙaunarka nake ci, soyayyarka tana.
Malam. Gaskiya wannan baikon ko bai yi ba, ba kuma zai yi ba. Ban kuma yarda da shi ba.
Saboda me za a warware wannan baikon?
Ba zai yiwu ba malam. Yaya za a yi a sai da akuya haka kawai ta dawo tana ci mana danga, yaron da ba shi da kwakwaran sana'a?
Amma umma, abin da yake wa baba gaskiya san bai kamata ba.
To ubana. Kai har ka isa muna magana ka zo ka saka mu baki a ciki? Eh, daga yau sai yau. Idan muna magana da mahaifinka kana saka mu baki a ciki, idan ba sai na ɗaga maka nono ba Allah ya tsina. Kai, ni za ka ma ɗiban albarka? Kalla kai ma. Faɗa maka wani Allah ne da kanka da ka sami ba a ciki.
Hauwa.
Face ni. Ke ba mata kowa bace sai mai rabo. Kuma ni ne mai rabon insha Allah. Dan in dai ba a shafa miki fatiya ba, dan haka baki zama mallakin kowa ba. Amma insha Allah zan ɗauke ki daga gidan nan.
To ni dai na riga na faɗa maka, an riga an ba da ni da wanda ya dace da ni.
San Yawa.
Barka dai.
Ai ni ce mahaifiyarta.
Ah, umma. Na yi ne.
Lafiya lau.
Na gajiya.
A tashi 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 dan albarka tashi. Wallahi ba kuma uban da ya ba da ta ga kowa. Eh, in ma bayarwan ne ni zan kai zan bawa.
Allah ya saka da
Kuma yanzu ko ka shirya ka fito, insha Allah za a baka.
Ga wannan dan ci goro.
A a a a yayi yawa.
Ai na goro ne.
Yayi yawa.
Ba a mai da hannun kyauta ba umma, na goro ne kawai.
Yayi ba duk wannan yayi yawa. La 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 la. Allah. Allah shi albarka, nagode. Allah ƙara buɗi kaji? Alhamdulillah. Ai abin da Allah yake nuna miki kike ta rintsa ido kenan, hanyar arziki tana ana jin ki kina wani abin nan sai ki tafi. Ai in gaya miki wannan aure da wannan yaro. Me wannan mai kuɗin nan ba? Wallahi lazi ba uban da ya isa ya hana. Ruwa da iska da guguwa ko? Bai isa ya hana auren nan ba.
Gaskiya umma wannan ba daidai ba ne. Shekaran mu nawa da Usman, gaskiya ba a mai adalci ba, ai duniya sai ta zage mu.
Gabar ki ban guri shashashar banza sakarai. Ta daɗe bata zaga ba duniyar. Na ce
Miki ji dokanki. Kina ji na? Idan dai ni haifa.
Da albarka.
Na'am umma.
Yanzu nan na dawo daga wajen bokan can. Na zaune bai ga nagari ba. Kin ga wannan kullum maganin?
Umma me za a yi da shi kuma?
A abinci za ki zuba mai.
To umma ai ni fushi yake yi da ni kuma ba.
Ina zuwa wannan kuma shi mai kuɗin. Shi za ki samu ki zuba a ruwa ki sha in za ki wanka.
Ki wanka da shi kuma sannan ki sha. Ungo. Kai, a'a.
Shi yasa nake alfahari da ke uwata.
Karin haɗa miki ki min shirme. Rike dai wannan ɗin dai na mutuwar.
To.
Yana zuwa ki zuba mai abinci, yanzu kira min shi a waya.
To amma ai fushi yake yi da ni, ya ma daina zuwa inda nake kwata-kwata.
Kirawo shi mu gani. Mu gwada.
Umma bai ɗaga wayan ba wallahi.
Ƙara kiran shi. Ha?
Ya ƙi ya ɗaga.
Samun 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 sa. Yau ka wayata kun.
Eh, hakan
Kira shi a wayata. Ai ya san wata bai san wata ba. Salamu alaikum. Alhaji Malam Usman dan albarka. Yaran kirki, i a'a, mahaifiyar Amina ce. Eh. Wallahi ka gani ta gagara cin abinci. Kukan safe daban da abin take ta fama, yanzu ma dai kaga dai zazzaɓi ke shirin bige ta, shine nace ta bani lambar ka. Tun da wuri a kirawo ka kai haƙuri. Ka dan zo ka gani ka ci ma abin daga cin zai. To ka ga wai wata kake mata bara. Allah zaka zo? To kin ji? Alhamdulillah to ina shu. Allah ya maka albarka. Na gode. Allah sarki dan kirki. To madalla sai ka zo. Eh, ka ci ubanka ba. Ka ci ubanka. Eh. Yanzu wannan sai kin tashi wankan na baki.
Umma yanzu kamun ya zo ai awa 3.
Ina abinci?
Saboda unguwarsu yana da nisa.
To shine menene? Maganin zai lalace? Kina zuwa zaki zuba mai yanda ba zai gane ba. To.
Hajiya gaskiya ina son shinkafa da wake.
Allah sarki.
Wallahi.
Ka koyi sa'a ta iya ita ta dafa.
Ita ta dafa?
Matar ta ka yi.
Ko za ki ci? Kai. Wato kina ji ko Hajiya? Abun fa daman da ya haɗa mu ba faɗan wani abu ni na san ba ta iya rabuwa da ni. Ina zuwa ba zan gaya mata. Mutum ya zo daga zuwansa fa kawai ta ga mutum da mota bata ma san sana'arsa ba, ta ɗan yankan kai ne. Irin wannan kawai Wallahi na san baki sani ba.
abin da ake gudu.
Wallahi tallahi.
Sani ina cikin gida dan albarka.
Zai huce.
Ba hucewa ba, ani na fi son sama a hucen. Ya fi daɗi ai. Shinkafa da wake da zafi ko ƙona ciki take. Ki san me za a yi? Allah irin ƴar soyayya soyayya.
Wai za ka ci ko ba za ka ci ba?
Zan ci amma
A ba ai haka ba Umma.
Gaskiya ke. Shikenan.
Ci kawai.
Wato kina ji ko Umma?
Ka ci mana.
Tun asalin rikitar tsaya ai sai na ba ta so na gaya miki ne shine da ya kace kace. Kai dan karo min yaji.
Yaji? Kai ka kiyaye harkar yajin nan. Ni ita kanta na hana ta. Kul baya da ƙirji suya.
Gaskiya.
Ya da za karkar bari.
Ko shi sa nake jin wani zubin ƙirji na nan haka.
In dai kana so Abincin nan.
Yaji ne ko?
Zancen kenan.
Allah in dai akwai kuma yana so na ya ci abinci.
Wallahi.
Ina ruwanki ne in ya ce ba zai ci ba sai me? A'a, haka kawai sakarai. Yana yin magana shi sai kai ki sashi ya kware. Yana cin abinci ai sai kai ga kwarewa.
Kai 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 kai. Na rantse da Allah abincin na yi daɗi. To,
Ta dai ta dafa.
Wallahi ba ki ci ba ko?
Ka haɗa da ruwan.
Eh, ruwa
Za ka ji daɗin amfani da shi a daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne. Ni na san ba za mu iya rabuwa.
Sha ruwa.
Allah dai ya kai mu ya ba mu ararai da lafiya.
Auren nan ma nake.
Eh wallahi lokacin.
Wallahi.
Umma. Wallahi tafiya ya kamata ne. Jira na ake.
Ka gama ci abincin dan nan baka ci na kirki ba.
Na ƙoshi. Kai irin lamar da na dinga yi.
Allah.
Wallahi.
Shi kenan shi ne gaba.
To, ni fa zan tafi.
Eh, okay.
Zan tafi.
Sai mu yi waya kawai.
Za mu yi waya. Ina wani mara yanzu ake ta ɗan lalube. Wannan sai a ɗan mai tab.
A wallahi haka.
a kar Ina karɓi.
To.
Yawwa. Ko gora aiki a sai waya.
Eh kuma haka ne, na gode.
Ke zan tafi.
Na gode.
Ya.
Mu yi waya kawai.
Shikenan. Umma, sai an jima.
To sai an jima.
Zan kira ki.
Ya?
Umma.
In ya je ya mutu a bakin ƙofa.
Ina ruwan wani ya je ya mutu? Nan da awa 3 zai mutu, inda zai je. A can zai faɗi ya mace musu.
Umma, to bari in raka shi.
Ke me? Wallahi na ɗauki dutsen kwamtsa miki.
Umma, kamin ya mutu mai ban kwana.
Kuma kashe mu kai ki kai min ɗaki zaki mutu.
Ah! Ah! Uyu. Ah! Ah!
Inda aka ce da abu, kun nika nuku-nuku kenan. A'a. Ke ni da Allah sai kin iya motar da. A'a. Kin ga yaron nan. Ga su can je kwanta ya huta, ya zai makale a nan. Usman! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Usman! Usman!
Haba Umma, ya za ku aikata irin wannan ɗanyen aikin?
Ai ba wannan ya kamata ka tambaye ni ba, ka bari mu yi abin da ya kawo mu. Boka, ai wannan yaron ne ya dawo.
Tabbas ya dawo. Yanzu haka yana cikin gidan nan.
Me abin yi, boka?
Ku kwantar da hankalinku. Yanzu haka ya kashe mai gadinku. Zai kuma kashe ki.
Na shiga uku, Umma.
Jibi kuma kai zai kashe ka. Tabbas zan yi muku gagarumin aiki. Da jibga-jibgan aljanun da suke gidan nan za su bushe. An ji me na ce ko?
Boka, ai na san haka ba zai faru ba tun da kana cikin gidan.
Baba, dan Allah dan Annabi ka shigo gidan mu yanzu, akwai matsala ne babba. Eh, suna gidana. To sai ka zo.
آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Hawwa.
Umma.
Hawwa.
Umma.
Tashi, tashi Hawwa. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan ita nake gaya muku. Da Allah ya sa kun ji zancen da na gaya muku, da irin wannan bata faru ba. Hawwa'u, kamar inda na gaya maki cewa za ki bar mummunan tarihi dangane da zuri'ar da kika haifa, gashi kin ban musu. Wannan abin da ya faru a gidan sirikinki, ko ruwan da za a wanke gawarki ba zai iya wanke miki wannan abin a idanun mutane ba.
Baba, tabbas kuskure da an riga an yi, sai dai kawai mu roki Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Malam, kai mutumin kirki ne, amma matarka ba mutum ne kirki ba ce. Babu abin da na aikata musu suka kashe ni saboda son duniya da kwaɗayin abin da yake cikinta. Ba su ko tsoron haɗuwarsu da Ubangiji ba su. Malam, saboda darajarka zan yafe musu.
Tabbas Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi gaskiya da yake cewa bi istu ana wasa'atik hatini, an aiko ni ne da tashin alkiyama tsakanin gaba ɗaya bai fi wani ba. A shara'atu sa'atu, duk wani abu da zai faru na dalilin a tashi alkiyama babu wanda bai zo ba. Yanzu aka ce an tashi alkiyama babu wanda zai yi musu. Malam Usman, Ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, mu ma kuma Allah ya sa mu kare da duniya lafiya. Ko kuma wannan abin da kuka yi, kada ku ɗauka cewa kun ci banza saboda wanda kuka kashe haka kawai yanzu ya zo ya ce ya gafarta muku, Allah ya gafarta muku. Dalili na shine Allah subhanahu wataala a littafinsa mai tsarki ne yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Wanda duk ya kashe mumini cikin ganganci, Allah ne ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Allah Ubangiji ya tanadar masa azabar da ba zai iya jurewa ba kuma ya yatsi ne masa albarka. Abdullahi bin Abbas, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi kowa iya fassara Alƙur'ani, ya ce duk mutumin da ya kashe mumini da ganganci ko ya tuba ya tuba a banza. Tunda Allah Ubangiji ya ce khalidan fiha, madawwami ne a cikin jahannama, in ya shiga ba fita zai yi. Duk mutumin da ya kashe mumini da gangan ba da haɗa'u ba ko shubaha, kamar inda kuka yi wannan bawan Allah kuka ci da shi guba ya mutu, to zai shiga cikin wutar jahannama ba zai fita ba. Babu kuma halittar Allah wacce Allah ya halitta za ta iya jure wutar jahannama, babu ita. Allah Ubangiji ya halicci wuta Ya sa mala'iku suka dinga hura ta shekara 1000 tana matsayinta na ja, sai da ta koma baƙiƙirin. Suka sake hura ta shekara 1000 tana matsayinta na baƙiƙirin jahannama, sai da ta koma farasol saboda masifa. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jahannama ta kai kuka zuwa ga Ubangiji, ta ce Ubangiji masifa ta sa ɓangare na yana cinye ɓangare. Saboda haka sai Allah Ubangiji ya yi mata umarni duk shekara ta yi numfashi so don ta samu sauƙin bala'in kanta. Shi ne idan an ji tsananin sanyi ana hunturu har jaura tana wucewa mutane suna mutuwa, hucin jahannama. Tsananin zafi wanda zai sa riƙa faɗuwa ana mutuwa, hucin jahannama. Na tabbata ko tukunyar da ake dafa ƙarfar rodi ba za mu iya jure masa. Na yi wa Allah godiya da sirikina ba shi da ruwa a cikin kashe wannan bawan Allah. Sai dai kun sa shi ya aikata haramun, ya nemi aure a cikin aure. Haramun ne mutum yana neman yarinya an yi baiko ko an sa rana ko an kai kuɗin zance wani iganta a hanya ce ina son ta. Haramun ne. Shi ne kawai kuka ja masa, amma ba shi da alaƙa da kisan wannan bawan Allah.
Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki kin hakin ce kin mamaye zuciya. Kin mamaye zuciya soyayya.
Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki ka hakin ce ka mamaye zuciya. Ka mamaye zuciya soyayya.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Ko za su ja za su bar ni ba su kada ni, ni ne na ki zaɓin ranki, dole su ja su bar ni, kan ƙauna an guje ni. Da ke murayi tare, zama gidan aure, ɗaki na can ki tare, kin fesa turare, hawaye duk ki share, makiya duka za su zare.
Ni da kai na fara, babatin na ƙara, kai kaɗai na tsara, rayuwa majera. Kai ne zana baiwa ƙauna, ƙauna, kaka farin ciki na idona, gani na idona. Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na karka shakka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Can na hakince ana ta bibiyar ɗabi'un kikin dace.
Faɗi zancen soyayya, na kama da ƙaunarka. Soyayya ta yi kamo zuci ta sakan sarƙa.
Za a kira ni da cigari, Sai ki buga mini tambari, Bauchi suke da yankari, Garin sai da kyau yake zahiri.
Cigari. Tambari. Yankari.
Zancen soyayya.
Bako ne zai zo gidan nan. Idan bakon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibi.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido. Idan so so ana ganin sa, tana bi shi da ice.
Kan kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka min adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba, kana zargi na kenan?
Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Director Baban Nan One Boy,